Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
To hakika daren Lailatul Qadr dare ne mai daraja wanda Allah kan sauke mala'iku, Allah kan sauke falala, kuma Allah yakan buɗe ƙofofin ijaba wa bayi. Dukkanin bawan da yayi dace da wannan daren yana bautan Allah Tabaraka wa ta'ala, ko yana karatun Alƙur'ani, ko yana tasbihi, ko yana zikiri, ko yana wani nau'i na ibadan Allah, to Allah zai masa ijaba, Allah zai karɓi wannan abin da yake yi din. Shine wato Lailatul Qadr khairun min alfi shaharin. Ita wannan daren in Allah datar da kai da ita, to khairun min alfi shaharin, ta fi watanni 1000 alkhairi ita kaɗanta, ma'ana alkhairin da Allah ya kunsa a cikinta. To wannan ma duk sirrin Annabi Muhammadu ne. Da Annabi bai zo ba, da ba mu san da Lailatul Qadri ba. Da ba a sauke suratu Inna Anzalnahu ba, da ba mu san Lailatul Qadri ba. A cikin ta muka ji Allah yana faɗa mana wa ma adraka ma Lailatul Qadri. Da ba a zo da Alqur'ani ba, da ba mu san suratul Qadarin ba. Da Annabi bai zo ba kuma, da ba a zo da Alqur'anin ba. To kaga duk sirrin yana komawa ne zuwa ga gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To Nana Aisha tace idan wannan 10 na ƙarshe yayi, Annabi yana ƙara zagewa, Annabi yana ƙara ɗaura ɗamara gurin yawan bautan Allah Tabaraka wa ta'ala. Daman shi Annabi qiyamul laili a haƙƙin manzan Allah wajibin manzan Allah ne, shi kususiyan manzan Allah ne qiyamul laili. In Annabi na qiyamul laili, to wani lokaci misali idan ba Ramadana ba ne, Annabi yakan yi bacci, wato misali na ba'alin wani lokaci, irin baccin nan na manzan Allah, wato inna ma tanamu ainayya wala yanamu kalbi. Amma in ba haka ba, Annabi yakan fara nafilfili ne tun daga farkon dare har ƙarshen dare. Shi yasa aka ce idan Annabi yana nafila har kafafuwan manzan Allah suna kumbura. Nana Aisha take cewa, ya Rasulullahi, ba za ka sassauta wa kanka ba bayan Allah ya gafarta maka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara? Sai Annabi ya ce mata, afala akunu abdan shakuran? Yanzu ba ke so in zama bawa mai yawan godiyan Allah ne? To haka manzan Allah ke qiyamul layl a cikin wa'innan kwanaki guda 10 nan, wato baki ɗayansu. Shi yasa ba a so mutum a ce ya ware wasu kwanaki ya ce wannan kwanakin ake hasashen Lailatul Qadri. Daidai akwai hadisan manzan Allah da suke nuni zuwa ga shashin wasu darare, misali kamar dararen wutiri, misali 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29. Dama an ce dararen suna zuwa ne a cikin kwanakin wutiri. Kususan an fi keɓancewa ma ga cewa wato daren 27, wato akwai wanda suke tunanin cewa ma wato tunani ya fi karkata wannan daren ta fi zuwa a daren 27, saboda wasu al'adilla da suka kafa wanda kuma karɓaɓɓe ne a gurin malaman addini. To amma ba a so ka keɓance wani lokaci, a'a, ka cika dararen baki ɗaya. Muddin kai ƙiyamun laili daga daren jiya zuwa daren da za a wayi gari ran sallah, wato Idul Fitr, to ma labudda sai ka ci karo da wannan daren. Kuma ba wai ya zama wajibi ba ne dole sai ka yi ta salloli, a'a, in ka samu kayi gwargwadon aikin da kai, to kawai kai addu'a Allah ya karɓa maka. Kar ka zo ka daura wa kanka abin da ba za ka iya ba. Ba dole sai ka tsaya tun daga farkon dare har zuwa ƙarshen dare ba. In ka samu wasu ba'dun nawafil wa ba'dul qira'at wal azkar wal awrad, to wannan sun wadatar. To saboda haka lallai mu yi ƙoƙari mu dage. Ramadana tana ta mana, wato tana ta daga mana hannu, tana mana bankwana. Ba mu san cewa ko wannan ita ne ƙarshen abin da Allah ya sa da mu haɗu da ita na Ramadana ba. Ba mu san cewa wasu bara an yi Ramadana irin haka da su, amma shekara Allah bai rubuta musu ba. To mu yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta mana, an yi na bara da mu, gashi bana Allah ya kawo mu. To ba mu san cewa ko wannan ita ne opportunity na ƙarshe ba. To sai mu zage dantse gurin bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma mu roƙi Allah gurin ya karɓa mana abin da muka yi a ciki. Aka ce sabon manzan Allah suna yin wata 6 suna roƙon Allah, Allah ya karɓa musu aikin da suka yi a Ramadanin da ta wuce, kuma suna ƙara wata 6 suna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa musu aikin wato da zai zo na Ramadana na gaba. Aka ce haka sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi. To ashe kaga suna ƙara shekara guda kenan gurin roƙon Allah game da sha'anin abin da ya shafi Ramadana. A ji a sake kunna mana injin mana malam. Na'am, wato suna ƙara shekara guda, wata 6 gurin roƙon Allah akan ya karɓa musu Ramadanan da ta wuce, wata 6 kuma gurin roƙon Allah, Allah sake maimaita musu wannan Ramadanan. To saboda haka ƴan uwa, mu zagi dantse mu ƙara riƙe uta gurin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin alwasa'il ɗin da zai taimaka mana gurin cimma dukkanin muradai, gurin samun yayewan bakin ciki da yayewan dukkanin damuwa, alhumum wal ahzan da suka cika mana zuciyarmu da damuwoyi.
To ga lokaci yayi nan da bawa zai iba damuwansa ya je gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma Allah ya biya masa wannan buƙata. Allah ka sa mu dace da Lailatul Qadri. Allah ka sa mu dace da Lailatul Qadri. Nana Aisha ta tambayi manzo Allah, ta ce, "Ya Rasulullahi, in Allah ya sa bawa ya dace da wannan daren, wani addu'a ya kamata bawa ya riƙe ke yi?" Manzon Allah ya ce, "Kina addu'an Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka karimun afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka karimun afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Annabi ya ce wa Nana Aisha, ki ƙara daren nan naki gurin maimaita wannan addu'o'in. Ya Allah, kai mai karamci ne, Allah kai mai yawan afuwa ne, to saboda haka ya Allah mun tuba, Allah ka mana afuwa. To saboda haka Allah ka mana afuwa, Allah ka mana muwafaka zuwa ga dacewa ga wannan dare wanda ake samun alkhairi da falala da yawa a cikin sa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Za mu tashi a ayan da muka tsaya a cikin ta jiya, ba mu karasa fassara ta ba, lokaci ya tashi mana. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم.
Na'am.
إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Na'am. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Wannan aya tana mana bayani game da kususiyan al'umman manzan Allah. Allah ya ce, kamar yadda na zaɓa muku wato Ka'aba, wato Alka'batul Musharrafa ta zama ita ce qiblatul muslimina, to haka wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasadan, haka muka sanya kuka zama wata al'umma tsaka tsakiya, ma'ana ummatan khiyaran adulan, ma'ana al'umma zaɓaɓɓu masu adalci. Shine jiya muka yi bayanin kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. To Allah ya ce mun yi haka, mun zaɓe ku kun zama wannan al'umma mafi zaɓi, litakunu shuhada'u 'alan nasi, domin ku zama kuna shaida wa mutane, wa yakuna rasula alaikum shahida, shi kuma annabi ya zo ya zama shine mai shaida a kanku. Fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida ya Rasulullah. To Allah ya ce mun yi hakan ne ba dan komi ba, wato lina wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha. Wannan hawwala maka qibla da muka yi ya Rasulullahi, ba mu yi ta domin komi ba, mun yi ne illa lina'lama man yattabi'ur rasula, muna so mu bambance su wane ne suke bin manzon Allah, bin annabi na gaskiya, mimman yanqalibu ala aqibaihi, ma'ana muna so mu ware su waye suke bin annabi na gaskiya, kuma su waye da su juya akan digadigan su gabanin bin umarnin manzon Allah. Wa in kanat lakabiratan illa ala allazina hada Allah, duk da dai hakan tana da matuƙar nauyi in ba wanda Allah ya bashi hidaya, Allah ya shiryar da shi ba. To Allah ya yi wannan ne, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Su wanda suke kallon Baitul Maqdis suka yi wafati ba su fara kallon Ka'aba ba, Allah bai yi hakan dan ya walakanta aikin su kai walakanta imanin su ba. Inna Allah bin nasi la raufur rahim, lallai Allah mai yawan jin kai ne, lallai kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala mai yawan rahama ne, wato mai jinkan al'umma ne, wato mai jinkan muminai tabaraka wa ta'ala. To wannan aya, kamar yadda muka yi bayani jiya a karatunmu, za mu karkata mu ibo bayanan da malamai suka yi a ƙarƙashin wannan ayan na bayanin kususiyat na al'umman Annabi Muhammad. Kususiyat da Allah ya tara mana wanda su sauran al'ummatai ba su da wannan kususiya din. Ma'ana wannan kususiyan da Allah ya mana shine sanadiyan manzan Allah.
Saboda mun biyo annabi, to mu ma sai Allah ya bamu wannan kususiya din, wanda kowasu annabawa suna tamannin Allah ba su irin wannan wato kususiya da Allah ya bayar wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To Imam Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa, wa amma kasa'isu ummatihi sallallahu alaihi wa sallama zadaha Allahu sharafan. In kana magana akan kasa'is, ma'ana jam'u kususiya. In an ce kususiya, ma'ana a Larabci, ma'ana wani abu da Allah zai keɓanci wani bawa da shi a cikin bayi. Kamar Allah ya ba wa wani bawa maƙami, wato wanda zai bambanta shi da sauran bayi. To wannan ita ne kususiya, ma'ana keɓantaccen daraja. To shine kususiya. In an ce kasa'is, ma'ana jam'u kususiya, ma'ana kusiyoyi da yawa kenan, masu tarin yawa. Fa'alam anna Allah ja'ala ummatahu sallallahu alaihi wa sallama khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. To ka sani cewa Allah ya sanya al'umman manzan Allah su ne mafi alkhairin al'umma wanda Allah ya ciro su linnasi, ma'ana linaf'in nasi, domin amfanan mutane. Shi yasa akwai hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa khairun nasi man yanfa'un nasa, mafi alkhairi a cikin mutane shine mutumin da yake amfanan mutane. To wannan rayuwarsa tafi rayuwar kowa alkhairi. To kaga rayuwar al'umma manzan Allah tafi rayuwar kowace al'umma alkhairi, saboda Allah ya yi su ne wato ukhrijat ne linnasi, ai ma'ana linaf'in nasi, an cire su ne domin su amfani mutane. Kuma annabi ya ce mafi alkhairin mutane wanda suke amfanan mutane. To kaga rayuwar al'umma manzan Allah sun fi kowane rayuwa amfanar da al'umma. Wa ja'alahum warasatal anbiya, kuma Allah ya ɗauki wirasa ta annabawa ya bayarwa al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisin da yake cewa al'ulama warasatul anbiya'i, malamai magada annabawa ne. To wannan wirasa ɗin wirasa ce ma'anawiyya, ma'ana gado na wakilci na isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana abinda annabawa suka gada ko kuma suke yi na isar da saƙon Allah da shiryar da al'umma, to su ma malamai wannan abin suka gada suke yi, suke isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma suke kawo hidaya wa al'umma. Shi yasa akwai hadisin da yake cewa ulama ummati ka anbiya'i bani Isra'il, malaman al'umma na, malaman zamanin al'umma na, inji manzon Allah, kaman annabawan banu Isra'ila ne. Ma'ana wai ba ana so a maka comparing din matsayin malaman da matsayin annabawan bane. Babu yanda za a yi a haɗa maka matsayin malami da matsayin annabi. Shi annabi muntaha ne a matsayi, saboda ya samu suhuban manzon Allah. Ma'anan ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila, abinda annabi yake nufi, malaman al'umma na kaman annabawan banu Isra'ila ne. Ma'ana a zamanin banu Isra'ila, in Allah ya aiko wani annabi, to Allah zai turo masa wani annabi ya taya shi wannan aiki din. Misali, mu kalli Annabi Musa alaihi salam, sai Allah ya haɗa shi da Annabi Haruna. To aikin da Annabi Haruna yake yi gurin taimakawa Annabi Musa gurin isar da saƙon nan, to irin sa wato malaman zamanin Annabi Muhammadu suke yi gurin taimakawa annabawa. Mun fahimci ma'anan hadisin? Ulama ummati ka anbiya bani Isra'il, malaman al'umma na kaman annabawan banu Isra'ila ne. Ma'ana kaman yadda duk wani annabi a banu Isra'ila Allah yakan haɗa shi da wani annabin da zai taimaka masa gurin isar da wannan saƙon, to haka suke su ma malaman zamanin wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gurin isar da saƙon manzan Allah, gurin taimakawa. Shi yasa daga cikin kissan da ake rawaitowa, duk da wasu suna ganin cewa tana daga cikin Isra'iliyat, amma na daga akwai wato manya-manyan malaman tarihi irin su Ka'abul Ahbari ya rawaita lokacin Isra'i da Mi'rajin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan manzan Allah ya wuce sama ta shida, Annabi Musa yana gibdan cewa yau ga wani nan nan ya zo a bayansa, amma Allah ya bashi falalan da bai bashi ba, al'ummansa da za su shiga aljanna sun fi yawan al'ummansa. Sai yake cewa na karanta a cikin Attaura cewa shi Annabi Musa ke yake faɗa manzan Allah, malaman zamaninka da za su zo baya kaman annabawan banu Isra'ila ne. Aka ce a lokacin manzan Allah ya bigi ƙasa, a take Allah ya ɗaga Hujjatullahi Imamul Gazali. Aka ce Annabi Musa ya tambaye shi, ya ce kai ne wane? Ya ce ana Muhammad bin Ahmad bin Muhammad Al-Gazali a Dusi. Ya ce ni ne Ahmadu dan Muhammadu dan Ahmadu dan Muhammadu Al-Gazali. Annabi Musa sai ya ce masa na tambaye ka sunanka ne, ka jero mun bayanai da yawa. Sai shi ma ya ce ai lokacin kai ma da Allah ya tambaye ka wa matilka biya minika ya Musa, ai kai ma ba amsa ɗaya ka bayar ba. Da Allah ya ce wa matilka biya minika ya Musa, sai ka ce qala hiya asaya ko atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukra. Aka ce sai manzon Allah ya bigi kafaɗan Imamul Gazali ya ce kai ladabi a gaban annabi kake. To aka ce daga cikin al'asar na tarihi da aka samu, Lokacin da aka haifi Imamul Gazali, yanda aka gane cewa shine wannan abin ya faru da shi, an ga shatin tabon nan na yatsun manzan Allah a jikin kafaɗansa. To shine ma'anan ulama ummati ka anbiya'i bani Isra'il. To sai suka zama warasatul anbiya'i, ma'ana magada annabawa. Wani a zamanin manzan Allah ya zo ya ce, me kuke yi a nan? Gashi can ana ta raba gado a masallacin manzan Allah. Aka ɗunguma aka je masallaci, sai suka zo suka ce, ai mu ba mu ga ana raba komi ba, mun ɗauka namu ga an shimfiɗa mayafi ne ana ta raba dirhami da dinare. Sai ya ce, ba ku samu annabi na zaune a wannan gurin ana ba da ilimi ba? Ya ce eh. Ce to ai wannan shine gadon annabawa. To su gadon annabawa ba dirhami ba, ba dinare ba. To sai Allah sa su warasatul anbiya'i, Allah sa malaman zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka zama magada annabawa. Wa atahumul ijtihada, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su ijtihadi. Inda samu wanda za su zauna a gurin injin nan, don Allah su zauna suke lura mana da shi. Wa atahumul ijtihad, sa'annan Allah ya ba su ijtihadi. Ba wasu al'umman da Allah ya ba su opportunity ijtihadi sai al'umman manzan Allah. Wannan ita ma kususiya ne mai zaman kanta. Ma'anan me ake nufi da ijtihadi? Tana daga cikin almasadur shari'a guda huɗu da muke da shi. Akwai masadir na shari'a, almasadir shari'a al-arba'a. Almasdar al-awwal al-Qur'anul Karim, almasdar الثاني الحديث النبوي الشريف، المصدر الثالث إجماع الأمة المحمدية، المصدر الرابع القياس. Wannan su ne almaraji wal masadir shari'a al-islamiyya, ma'ana masdarin da ake samo shari'ar musulunci. Ma'ana duk wata ƙadiyya ta musulunci da ta taso, to akan koma cikin wa'innan gurare guda huɗu ne. Farudduhu ila Allah, kuma da shi zuwa ga Allah, alqur'ani kenan. Wa ila rasuli, kuma da shi zuwa ga manzan Allah, ma'ana ku koma sunnonin manzan Allah kenan. Wa ila ulil amri minkum, ulil amri shine ijtihadi kenan, malamai masu ijtihadi. To akwai hadisin da yake cewa man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun. A cikin al'umma manzan Allah, wanda yayi ijtihadi yayi daidai, to Allah dai bashi lada guda biyu ne. Ladan farko ladan ijtihadin da yayi, lada na biyu kuma ladan wannan wato ladan wannan daidai din da yayin. Wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid, wanda yayi ijtihadi ko kuskure kai, to za a baka lada guda ɗaya, ladan wannan ijtihadin da kai. Allah ba zai lura da wannan kuskuren naka ba. To Allah ya yi wannan wa al'umma manzan Allah cewa ummati la tajtami'u ala dalalatin. Annabi ya ce al'umma na Allah ba dai taba hada su akan bata, a ce yau ga al'umman annabi duk sun taru sun bata ba. Annabi ya ce Allah ba zai mun haka ba. To wannan wani kususiyan al'umma manzan Allah ne da Allah ya ɗauki ijtihadi ya ba su. To in ka zo alqur'ani shine almasdar al-awwal litashri'i, sai sunnan manzan Allah masdari na biyu, sai kuma ijma'i na malamai, abin da suka yi ijtihadi suka yi ƙoƙari suka taru a kai, to wannan shi ma masdari ne na shari'a. Ma ra'ahu almuslimuna hasanan fa huwa inda Allah hasanun, wa ma ra'ahu almuslimina qabihan fa huwa inda Allah qabihun. Sa'annan sai qiyasi. Qiyasi shine masdari na ƙarshe daga cikin masadirut tashri'. Shi in an ce qiyasi shine a auna hukuncin wani abu da wani abu. Misali, abubuwan da suke sa maye, wanda ayan alkur'ani sarihi bai sauka yayi bayani akai ba, amma wannan abin idan an sha suna sa ɗan adam yayi maye. To sai mu koma ayoyin alkur'ani da hadisi, sai mu ga akwai hadisin da yake cewa kullu muskirun kamrun, duk wani abu mai sa maye giya ne, wa kullu muskirun haramun, kuma duk wani abu mai sa maye haramun ne. To sai kai hukunci da wannan hadisin a matsayin kiyasi na duk wani abin da yake sa maye ka haramta shi, ko menene wannan abu. In dai fitar da ɗan adam daga cikin hay'arsa ta bashariya, to wannan abu a matsayin wannan kiyasi da wannan hadisin haramun ne. To wannan kenan shine wa atahumul ijtihada fil ahkami, Allah ya ba su daman ijtihadi cikin hukunce hukunce, fa yahkumuna bima adda ilaihi ijtihaduhum, wato su hukunci da abin da ijtihadun su ya ba su dama. Wa kullu man dakala fi zamani hadhihi al ummati ba'da nabiyha ka Isa alaihi salam, fa innahu la yahkumu fil alami illa bima shara'ahu Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama. Duk wani wanda ya zo daga baya ya shigo cikin wannan al'umma mu ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko da shi ɗin annabi ne, to zai ajiye wannan hukuncin sa na annabtam ne dai yi amfani ne da irin hukuncin al'umman manzan Allah. Kamar yadda Annabi Isa alaihi salam shi ba wafati yayi ba, Annabi Isa Allah ne ya ɗaga shi ko? Iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya Wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. Shi Annabi Isa Allah ya daga shi sama ne, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, ko Allah ya daga shi ne. To daga baya Allah ne ya sake sauko da Annabi Isa wannan duniya. To in Allah ya sauko da Annabi Isa, to Annabi Isa ba dai hukunci ba ne da tauransa, ai ba zai hukunci da injilansa ba ne, a'a, zai zo ya bi hukuncin al'umman manzan Allah ne. Wannan baitin da Shehu yake faɗa mana ko, fa ya'ti masihun war rijalu rijaluhu bidinil imam al hashimi yatadayyanu hunalika amma al faidu la shakka lan tara siwa arifin billahi wash shar'u mutqanu yakunu zimam al alamin jami'uhum bi'aidi rijalun bil ulumi tamakkanu. Yace a ƙarshen zamani fa ya'ti masihun, Annabi Isa zai zo, war rijalu rijaluhu, dukkanin rijalan rijalansa ne baki ɗaya. In ya zo wato bidinil imamil hashimi ya tadayyanu, zai addinantu ne da addinin nan na manzan Allah, ma'ana dai biyu wato shari'ar manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Haka Khidir alaihi salam, wanda wasu suna ganin cewa Khidir annabi ne, wasu kuma sun tafi cewa baban Allah ne, waliyi ne. Shi ma in ya sako zai bi wato irin shari'an al'umman manzan Allah ne. Haka Annabi Ilyas, shi ma ana ganin bai wafati bai, yana nan yana raye a doron ƙasa a shashin zantuttukan wasu malamai, shi ma in ya zo zai bi shari'an manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Shine wa kullu man dakala fi hadhihi al-umma ko kuma fi zamani hadhihi al-ummati ba'da nabiyha, duk wanda ya zo a zamanin mu bayan annabin mu yayi wafati yayi intikali, to fa innahu la yahkumu fil alami illa bima shara'ahu Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama, fa huwa tabi'un li nabiyyina alaihi massalatu wassalam. Zai bi wato Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To wannan yana daga cikin wani kususiya wanda Allah tabaraka wa ta'ala shi ma yayi shi wa al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. وقد كس الله تعالى هذه الأمة الشريفة بكسائس لم يؤتها أمة قبله. Allah ya keɓance wannan al'umma da wata kususiyan da Allah bai ba wa wani al'umma kafin ita ba, kamar yadda Allah ya ba wa annabi mu'jizatul bahirati wanda bai ba wa wani annabi kafin shi ba, to haka mu ma Allah ya ba mu kususiyan da bai ba wa wata al'umma kafin mu ba. Na'am. Abana bihim fadlahum wal akbar wal asaru natiqatun bizalika karraja Abu Na'im an Abi Huraira. Daga cikin al'asar da suke bayyana kususiyan al'umman manzan Allah, hadisin nan da Abu Nu'aym ya fitar da shi cikin Hilyatul Awliya'i, ya rawaita daga gurin Abdurrahman bin Sakhr radiyallahu anhu, Abu Huraira sahabin manzan Allah, wanda yana daga cikin as-sahabatul muksiruna min riwayati hadis Rasulullah, na daga cikin sahabban da suke yawan rawaito hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin sahabban annabi akwai wanda ake ce musu abadila. Su wannan abadila ɗin nan ma'ana Abdullahi, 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 Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Usman ko Abdullahi ibn, sai kuma Abdurrahman ibn Sakar. To wannan suna daga cikin as-sahabal muksiruna min riwayati hadisi Rasulullah. Su suka fi kowa yawan rawaito hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, hadda ummuna Aisha alaiha salam. To ya rawaita hadisi yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Musa lamma nazalat alaihi tauratu, Annabi Musa lokacin da Allah sauke masa at-taura, kun san su Allah na sauke musu littafin su ne jumlatan wahidatan a dunkule. Annabi Musa a jikin alluna Allah ya rubuta masa wannan attauran nasa, ya dawo da ita ne a hannunsa a dunkule. To mu kaga mu mana daga cikin kususiya al'umman manzan Allah, mu kuma sai Allah ya saukar da Alqur'ani munajjaman mufarrakan, domin sahabban annabi su samu tamakkunin haddace wannan Alqur'ani din. Inda a ce Allah ya saukar mana da Alqur'ani jumlatan wahidatan ko, to da ba a samu dama sahabbai da ba su haddace Alqur'ani ba, da yanzu Alqur'ani bai zo mana a yanda muke ganin sa ba. Sabida lokacin da annabi yake raye ba a da Alqur'ani guri guda ba, sai bayan wafatin manzan Allah ne aka hada Alqur'ani guri guda. To a lokacin da a kilafan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar radiyallahu anhu huwa allazi iktaraha bi mushawarati wato jam'il Qur'ani fi makanin wahidin. Ma'ana Sayyidina Umar shi ya kawo shawaran hada Alqur'ani guri guda, ya zo ya faɗa wa Sayyidina Abubakar. Lokacin an je an yi wani yaƙi, nake tunanin ko mawqi'atu zikar ne, a wannan yaƙin wato huffazul Qur'ani kimanin guda 70 aka kashe, an kashe mahaddatan Alqur'ani kimanin guda 70. Bayan an dawo daga yaƙi, hankalin Sayyidina Umar ya tashi, ya ga cewa fa muddin ana kashe wannan mahaddatan nan, to wata rana da a tashi Alqur'ani babu ita, tunda daman Alqur'anin nan yana cikin kirasan su ne. Saboda haka sai tashi sai je sai samu Sayyidina Abubakar, sai ce masa ya kalifata Rasulullah, ya kalifan manzan Allah, Ina ganin ina ba da shawarin mu haɗa Alƙur'anin nan guri guda. Sai na Bakar hankalinsa ya tashi, ya ce na isa, ban isa na aikata abin da manzan Allah bai aikata ba. Ko ya ce ba zan iya aikata abin da annabi bai aikata ba, ba zan iya ba. Shi kuma Sayyidina Umar akwai wata maslahan da ya hanga na daban. Sayyidina Umar ya ce ban gushe ba ina bibiyan Sayyidina Abubakar har Allah ya ganar da shi abin da na gano. To ashe bayi daga cikin hudda ka je ka ce annabi bai yi abu ba shikenan ba da'i wannan abin ba. In an lura akwai maslaha a cikin wannan abun, to akan yi shi. Annabi al'ummarsa ba su taɓa haɗuwa akan bata. Ma ra'ahul muslimuna hasanan fa huwa inda Allahi hasanun. Duk abin da musulmai suka taru na al'ummar manzan Allah suka tara ijtihadin su suka ga wannan abin mai kyau ne, to fa huwa inda Allahi hasanun, wannan abin har a gurin Allah mai kyau ne. Haka wa ma ra'ahul muslimuna qabihan fa huwa inda Allahi qabihun. Abinda musulmai suka taru suka yi ijtihadi suka ga cewa mummuna ne, to har a gurin Allah mummuna ne. Wannan istilahin gaba ɗaya ulama mazahib al-arba'a suna tafiya akai, da Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila da Hanifiya. Wannan istilahi ne da ake tafiya akai. Muddin al'umman annabi ta taru akan wani abu, to Allah ba dai taɓa tara al'umman manzan Allah akan bata ba. To sai na Umar ya ce har ina bibiyansa, har ina bibiyansa, har ya kai matakin da wato ya ba da dama. Sayyidina Abubakar ya ce a je a haɗa Alƙur'ani. To a wannan lokacin aka fara bibiya. Akwai wani wanda yana daga cikin kuttabul wahayi li Rasulullah, ma'ana wanda annabi yake sa su su rubuta wahayi. Saboda shi annabi in an zo an faɗa masa wahayi, an sauke masa, to na da kuttabul wahayi. Su aikin su shine suna rubuta wahayin nan wa manzon Allah. Da akwai Zaid bin Sabitin, a cikin sahabbai babu hafizin Alqur'ani kamar sa, ba wanda ya kiyaye Alqur'ani, yana daga cikin wanda ya fi yawaita rubuta wahayi wa manzon Allah. To a lokacin sai Sayyidina Umar ya ce a aika wa shi wato Zaid bin Sabitin ya zo, shi Amiral Mu'minin yana neman sa. Aka zo aka zauna aka yi shawarwari ya za a haɗa Alkur'ani guri guda. Aka ce to a fara bibiya, ana bin sudurin rijal, duk wanda aka san ya taɓa rubuta wata aya to za a je gurinsa a karɓa. Saboda wato mai rubuta wahayin ba guda ɗaya ba ne, wannan da aka samu sumuni guda taɓa rubutawa, wannan kuma wata aya guda taɓa rubutawa. Saboda in an saukar da ayan, annabi zai ce da'u hazihi al-ayatu fi surati kaza bi janibi ayata kaza, haka annabi yake faɗa. Wannan ayan ku ɗauke ta ku kai ta sura kaza, ku ajiye ta a gefen aya kaza cikin sumuni kaza, in ji manzon Allah. Annabi haka yake faɗa musu, duk da cewa dai shi sumuni sumuni da abin da ya shafi ko a'a sudusi, rubu'i, hizbi, wannan ya zo ne daga baya lokacin da aka yi wasali da ɗigowa Alƙur'ani. Duk ma ba a zamanin sahabbai aka yi wasali da ɗigowa Alƙur'ani ba. Yanda muke karanta Alƙur'ani a yau muke ganin sa da wasali da ɗigo da baƙaƙe da sumuni da rubu'i da sudusi ko, to a zamanin annabi ba a yi ba, haka ma zamanin sahabban annabi ba a yi ba. He da aka zo zamanin tabi'ai tukunna can bayan baya, zamanin Hajjaji bin Yusuf Sakafi, a zamanin Umayyawa aka yi ɗigo da wasali wa Alƙur'ani. To a wannan lokacin annabi ya ce ka je ka sa wannan ayan a guri kaza. Shi yasa aka ce akwai wasu shashin ayoyi na ƙarshen suratu Bara'a, wannan ayoyin ba a same su a gurin kowa ba sai a gurin Huzaifatul Yamani. Sai an tabbatar da ingancin ka zauna da annabi tukunna, ka yi mu'amala da annabi kafin a karɓi wannan ayoyin a gurinka. To haka aka tabi, aka tabi, aka tabi har haka ada Alƙur'ani guri guda. A lokacin babu wato abubuwan printing, an rubuta Alƙur'anin ne alal auraki wal ahjari, a jikin ganyayyaki da duwatsu, wa ala aktafi ko wa alal aktaf, a jikin allon kafaɗa na dabbobi, a jikinsa ake rubuta ayoyin Alƙur'ani. Haka aka tara su, babu ɗigo babu wasali. Shi yasa aka ce akwai wani balarabe da ya zo karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ya ce ataka abdun bi sab'inin ko, sai ya ce bawa ya zo maka da guda 70, saboda ya karanta babu ɗigo. To he daga ba aka zo aka yi ɗigo wa Alƙur'ani. Muna fahimtar wannan? To hikiman Allah gurin saukar da Alƙur'anin nan har wannan sahabbai suka haddace shi shine Alƙur'anin, domin Allah daman yayi alƙawari Allah zai kiyaye Alƙur'ani. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ya ce mu muka saukar da wannan ambato wa manzon Allah, kuma wa inna lahu lahafizuna, lallai mu za mu kiyaye Alƙur'ani, in ji Allah. Saboda haka alƙawarin kiyaye Alƙur'ani, afwan, ahlan wa sahlan, alƙawarin kiyaye Alƙur'ani Allah ne ya rataya wa kansa. Yanzu ga Attaura, Injila, Zabura, duk an baddala su, an harrafa su, su ne Bible ɗin nan da muke gani, amma kuma sun canja ma'anan, sun shafa sufofin manzan Allah a ciki. Amma wata mu'ujiza ta Alƙur'ani, da a yau za a canja harafi ɗaya a Alƙur'ani, ba ma harafi ba, a canja wasalin sama ya koma ƙasa, kafin rana ta faɗi duk duniya an san an taɓa. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min kalfihi tanzilun min hakimin hamid.
Ta wannan na daga cikin alhikamun rabbaniya fi inzalil qur'anil karim mufarraqan munajjaman. Na daga cikin hikiman Allah da ya saukar da alqur'ani a rarrabe wa manzon Allah, har wa'innan suka haddace shi, har aka rubuta shi, har ya zo ya same mu a yanzu a yanda muke. Shi yasa daga cikin sukan da Yahudu suke yi, wa qalu law nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahidatan. Me yasa ba a saukar wa annabi da alqur'ani a dunkula ba? Kama unzilatu tawratu ala Musa, kama unzilatu zaburu ala Dauda, kama unzilatu injilu ala Isa. Kaman yanda aka saukar wa annabi Isa da attaura a dunkula a cikin allo ya dawo da shi. Annabi me yasa ba masa haka ba? Allah ya ce mun yi haka ne kadhalika linusabbita bihi fu'adaka warattalnahu tartila. Mun yi haka ne domin mu tabbatar da zuciyanka ya Rasulullah. Kuma warattalnahu tartila, mun jeranta shi jerantawa. To wannan kenan kususiyan al'umma manzan Allah ne. Da annabi Musa da ya zo da attaura yana karantawa, fawajada fiha dhikra hazihi al'umma, sai annabi Musa ya ga Allah ya ambaci al'umman manzan Allah a cikin attaura. Ba ma iya annabi ba, har al'umman annabi Allah ya ambata a cikin attaura. Shi yasa wata rana sayyidina Umar bin Khattab ya zo da wani littafi daga gurin ahlul kitabi da ya samu, da ke shi yakan shiga gurin ahlul kitabi a je a yi mu'amala da su hakan nan. To sai ya zo da wani littafi. Da ya zo da wannan littafin, sai annabi ya ce masa, daga ina ka samu wannan littafin? Ina ji maka tsoron karanta ire-iren wannan littafin, kar ka je su faɗi abu wannan abun gaskiya ne kai ka ƙaryata shi, ko kuma su faɗi abu wannan abun ƙarya ne kai ka gaskata wannan abun. Saboda haka ka je ka mayar musu da kayansu, alƙur'ani da nazo ya wadatar da kai. Annabi ya ce.